Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda zai dogara kacokam akan sanarwar nan da magabatan koli na ƙasar nan suka fitar dangane da hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Amurka. Ita dai wannan sanarwa ta bayyana cewa hukumomin ƙasar nan sun yi tir da Allah wadai da abin da suka kira take-taken da ƙasar Amurka ke yi a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar, inda suke neman su mayar da ƙasar ta Nijar tamkar wani sashe na yankin jihar Texas, wanda hakan ko kaɗan bai dace ba. Hasali ma hukumomin koli na ƙasar nan sun soke hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙasar Amurka ta fannin tsaro. Ga fasarar wannan sanarwa daga abokin aikinmu Bezu Bubakar.
A cikin wannan sanarwa dai, gwamnatin ƙasar Nijar na sanar da al'ummar ƙasa da ma duniya baki ɗaya cewa a ranakun 12, 13 zuwa 14 ga wannan wata na Maris na shekara ta 2024 ne wakilan gwamnatin Nijar a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine suka yi wani zama na tattaunawa da wata tawaga ta gwamnatin ƙasar Amurka da Madam Molly Phee ke jagoranta a matsayinta na ƙaramar sakatariya mai taimaka ma shugaban da ke kula da sashen Afirka, da kuma Dr. Celeste Walanda, ƙaramin sakataren tsaro a fuskar duniya, sannan da General Michael E. Langley, babban kwamandan AFRICOM, da kuma Madam Kathleen Fitzgibbon, jakadiyar ƙasar Amurka a Nijar. Da farko, dangance da abin da ya shafi ƙa'idodin ziyara tsakanin ƙasa da ƙasa, to wannan ziyara ta tawagar Amurka ta saba ma dukkanin ƙa'idodin diflomasiya. Saboda haka kawai suka kamo hanya suka zo ba tare da neman izini daga gwamnatin ƙasar Nijar ba. Wata takardar sanarwa ce kawai gwamnatin ƙasar Amurka ta aiko ma gwamnatin Nijar cewa ga wata tawaga nan na turo za ta zo rana kaza, sannan kuma idan suka zo za su ganawa da wane da wane. Ba wani bayani na dalilin ziyarar ko manufa, ballantana ma a san zantuttukan da za a tattaunawa a kai. To amma mu ba mu dubi duk wannan ba, sai muka tarbe su cikin karamci saboda mu Nijar an san mu da girmama bako. Bayan mun zamna da su ne sai muka fahimci abin da ya kawo su a ƙasar mu Nijar. Na farko dai suka ce za a tattaunawa ne da su akan wa'adin gwamnatin sojojin juyin mulki. Na biyu suka ce akwai maganar hulɗa ta soja da kuma yaƙi da ta'addanci. Sannan na uku suka ce za su gindaya alƙibla da kuma makomar siyasa a Nijar dangance da abin da ya shafi zaɓen waɗanda Nijar za ta iya yin hulɗa da su ta diplomasiya ko ta soja ko ma duk wata hulɗa ta ci gaba da kuma ƙaruwar al'ummar Nijar. Wai ita Amurka ita ce za ta nuna ma Nijar dawa-dawa ya kamata ta yi hulɗa da su, in ji su. To dangance da wa'adin gwamnatin soja ta juyin mulki da kuma maganar zaɓe na dawo da demokaradiyya, to gwamnatin Nijar ta ƙara tabbatar ma Amurka kyaukyawar niyyarta ta tsara komi a cikin lokacin da ya dace. Kuma wannan wani alkawali ne na musamman tsakanin al'ummar Nijar da mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, kamar yadda ya faɗa a cikin jawabinsa zuwa ga 'yan ƙasa a ranar 19 ga watan Agusta na shekara ta 2023 da ta gabata. Dangance da maganar dawa-dawa suka cancanta Nijar ta yi hulɗa da su ta diflomasiyya ko ta soji ko kuma ta ci gaban ƙasa, to a nan ma gwamnatin ceton ƙasar Nijar ta ce ta yi mamaki kuma ta yi takaicin ganin irin yadda wannan tawaga ta gwamnatin Amurka ke ƙoƙarin ƙwace ma al'ummar Nijar cikakken 'yancinta na zaɓen waɗanda za ta yi hulɗa da su, da kuma wai irin hulɗar da za a yi da su abokanan hulɗar da ita Amurkan za ta zaɓa ma Nijar. To wannan fa wai ita ake kira demokaradiyyar Amurka da Turai. Demokaradiyyar mirɗe ma wuya a ce dole sai ka dubi can amma ba za ka dubi nan ba. Kuma fa ita Amurkan nan fa da ke magana a yau ita ce wacce ta yanke hulɗa da ke tsakaninta da Nijar bayan juyin mulkin da ya wakana a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 da ta gabata. Yau kuma ita ce ta dawo da kanta ba wanda ya kira ta, bayan ta rena kanta da kanta ne ta zo yau, kuma wai take ganin cewa tana da hurumin da za ta tilasta ma Nijar zaɓen abokan da za ta yi hulɗa da su. To saboda haka yau gwamnatin Nijar ta yi Allah wadai da kakkausan murya game da duk waɗannan take-take na Amurka, wacce cikin jiji da kai ne wai ita ga fir'aunan zamani take ƙoƙarin mirɗe ma Nijar wuya, inda ma shugabar tawagar ke cewa idan kuka ƙi mana biyayya to mu fa za mu ɗauki tsatsauran mataki a kanku. Yanzu wannan ita ce demokaradiyyar kenan.
Demokaradiyyar taku kenan ku Amurkawa da Turawa? Wannan shine 'yancin da kuke ƙoƙarin cewa ƙasashen duniya suna tunƙaho da shi? To Amurka, ki hattara. Mu fa Nijar ba kanwar lasa ba ce, kuma idan kika tafi a haka, to za ki ƙara dagula abin da ya saura na 'yan mu'amalar da ke tsakaninmu da ku, wacce ma tun can, tun a ranar 19 ga watan Oktoba na shekara ta 2023 da ta gabata, ke da kanki ne ki katse wannan mu'amala ta hanyar yanke hulɗar da take tsakaninmu da ke. Yanzu kuma bayan ke dawo, mun karɓe ki, kuma akan haka kike ƙoƙarin kawo ta da zamna tsaye da kuma cilasta ma Nijar yin abin da ba zai gyara ta ba, ba zai gyara al'ummarta ba. To muddin Amurka ba ta yarda da cikakken 'yancin ƙasar Nijar ba, 'yancin da 'yan Nijar suka tashi tsaye aikan a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa da Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani suka ƙwato ma kansu, to Amurka ba za ta samu wata hulɗa tsakaninta da ƙasar Nijar ba. Idan aka dubi maganar hulɗarmu da ƙasar Rasha da kuma ƙasar Iran, ƙasashe guda biyu waɗanda Nijar ke hulɗa da su yau shekaru da dama, to amma me yasa sai a yanzu Amurka ke cewa ba ta yarda ba sam da wannan hulɗa? Me yasa haka? Mutum nawa Rasha ta kashe mana ko kuma Iran a Nijar? Wace irin ɓanna ce ƙasar Rasha ko ƙasar Iran ta tabka a Nijar a duk cikin waɗannan shekaru na hulɗa da muke yi da su? Amma ku dibi Faransa. Wace irin ɓanna ce Faransa ba ta yi ba a ƙasar nan? Wane irin kashe-kashe ko ta'asa ko ta'adi ne Faransa ba ta yi ba a ƙasar nan? Amma Amurka na ji na gani ba ta taɓa cewa kai Nijar ya kamata ko daina hulɗa da Faransa samsam. Me yasa ba ta taɓa faɗin haka ba? Sai a yanzu ta ce ba za mu yi hulɗa da Rasha da kuma Iran ba. Mi Rasha da Iran ta kashe ma Nijar na ƙin yin hulɗa da ita? Kenan idan muka dubi wannan, dukkanin wannan ƙulle-ƙullen ba wai don Nijar ba ne ko kuma don al'ummar Nijar ne Amurka ke tsara su ba. A'a, Amurka tana yin haka ne don biyan buƙatar kanta da kanta. To shi yasa yau gwamnatin Nijar ke ƙara sanar da al'ummar Nijar kakaf baki ɗaya na birni da na ƙauye da ma ƙasashen duniya da al'ummominsu cewa Nijar ba ta taɓa ƙulla wata yarjejeniya ta sharri ba da wata ƙasa. Kuma a koyaushe Nijar za ta yi yarjejeniya, tana ƙulla ta ne akan ƙa'idodi da kuma bin doka ta duniya. Duk ilahirin yarjejeniyoyin da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta sa hannu a kansu, ta yi ne akan bin doka da kuma oda da matakai daban-daban na ƙa'idodin duniya. Saboda haka muke yin tir da Allah waddai da wannan ƙiran ƙarya, da wannan ƙage, da wannan shafa ma kashin kaji da Amurka take son ta yi ma Nijar a cikin ƙoƙarinta na nunawa a duniya cewa wai ai Nijar ta sa hannu akan wata yarjejeniya ta sirri tsakaninta da ƙasar Iran akan uranium. Kai jama'a, wai yaushe ne Amurka za ta bar ƙarya wai? Yaushe ne Amurka za ta bar ha'inci da yaudara? Ka ji fa, irin haka ne Amurka ta shirya maƙarƙashiya mai girma domin ta kai ma Iraq hari akan ƙarya, akan zalunci, inda ta ce wai Nijar ita ce ma ke sayar ma Iraq da uranium ɗin da take ƙera makamai na ƙare dangi, makamai masu guba. Haka suka tara hujjojin ƙarya suka yi ta yaɗa su a duniya don ɗai kawai su samu hujjar kai ma Iraq hari. A cikin wannan ƙagen ƙarya nasu suka ce gwamnatin shugaba Tandja Mamadou da ya shuɗe wai ita ce ta saida ma Iraq uranium ɗin da aka ƙera waɗannan makamman da su. Alhali kuwa kowa ya sani duniya kakaf baki ɗaya, al'amarin uranium ruwansa da tsakinsa ga baki ɗaya suna hannun Faransa. Ba wanda ya isa ya hidda kilo 1 ya sayar na uranium sai Faransa, kuma Faransa ce ke da sani, ita ke da ilimi a kai. Dangance da Rasha kuma, mu Nijar muna hulɗa da su ta ƙasa da ƙasa. Sannan abin da ya shafi hulɗa ta soji, ai gwamnatocin da suka shuɗe ne su ne suka sa hannu a kan yarjejeniyar ƙulla wannan hulɗar domin su samu makamai waɗanda suka dace don yaƙar ta'addanci a wannan ƙasa tamu ta Nijar, ta'addancin da ya sa iyalai da dama zaman koki a duk faɗin ƙasar nan. Kuma ƙasashen duniya ire-iren su Amerika suna zame suna kallo ake tafka wannan ta'asar, ba su taɓuka komi ba a kai. To a taƙaice dai, Nijar a shirye take da ta ƙulla hulɗa cikin haske da mutunci da kiyaye 'yancin kowa da kowa tare da kowace ƙasa mai son zaman lahiya a duniya, kamar yadda yake rubuce a ƙa'idodin 'yancin ƙasashen duniya. Dangance da hulɗa ta tsakanin Amurka da Nijar kuwa, musamman ma akan hulɗa ta soji da kuma yaƙi da ta'addanci, abin da ya kamata ku sani shine ya kamata mu tunatar ma jama'a cewa kasancewar sojojin Amurka a ƙasar Nijar ta saba ma ƙa'idar kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar na lokacin shigowar su sojojin na Amurka a ƙasar Nijar. A ƙa'ida fa, dole ne ga kowace gwamnati da ta tuntuɓi 'yan majalisar dokoki kafin ta ba da izinin jibge sojojin wata ƙasa a ƙasar Nijar. Amma hakan bai yiwu ba a wancan lokacin na zuwan sojojin Amurka a ƙasar nan. Kawai wata badakala ce aka yi, inda aka turo wata wasiƙa kawai mai lamba 174 ta ranar 6 ga watan Yuli shekara ta 2012, inda gwamnatin Amurka ta ce da gwamnatin Nijar, ga sojoji nan na turo waɗanda zan jibge a ƙasar, tare da zana haƙoƙin sojojin da kuma 'yancinsu da gwamnatin ta Nijar ya wajaba ta kiyaye. Wata wasiƙa ce kawai mai lamba 174 aka turo ta ranar 6 ga watan Yuli shekara ta 2012, inda Amurka ta aiko ma gwamnatin Nijar cewa a kan niyyarta ga sojoji nan ta turo domin jibge su a ƙasar, tare da zana haƙoƙin sojojin da kuma 'yancinsu wanda wajibi ne ga gwamnatin Nijar ta kiyaye su. Wannan yarjejeniyar jibge sojojin Amurka a Nijar, bayan dai ta haramta kuma ta taka ma duk illahirin ƙa'idodi da dokoki na tsakanin ƙasa da ƙasa. To kuma wannan yarjejeniyar, ku riƙe da kyau, ba ruwanta da makomar al'ummar Nijar, ballantana ma gurinsu ko buƙatunsu na ci gaba. Ga kaɗan daga cikin dalilan da ke nuna haka. Dalili na farko, yarjejeniyar ta mirɗe wuyan Nijar akan dole cilas sai cikin aljihun gwamnatin Nijar ne za a ɗebo kuɗi na biyan asangam na sabka da kuma tashin jiragen ƙasar ta Amurka a filin jirgi. Kuɗaɗen da idan aka lissafa su, ɗimbin miliyarori ne ake kashewa a kowane lokaci. Kuɗaɗen da ake matsowa daga wuyan 'yan Nijar a cikin wahalhalun da suke yi na yau da kullum na neman abincin bakinsu, inda suke biyan haraji da kuma sauran waɗansu haƙoƙi na gwamnati waɗanda ake tattarwa don a biya ma Amurka buƙata. Dalili na biyu, hukumomin ƙasar Nijar na wancan lokacin, duk da cewa an yarda da su zaɓaɓɓu ne, to amma ba su da wani hurumi na sani ko nemo labarin abin da sojojin Amurka ke aiwatarwa a Nijar ɗin a cikin wannan barikin sojoji da suka girka. Kai, ko da ma adadin sojojin da Amurkan ta turo ta jibge a cikin ƙasar ta Nijar, gwamnatin ba ta da izinin sanin adadin sojojin ma sam sam sam. Ballantana ma ta san wani irin kayan aiki aka kawo ko kayan yaƙi da sauransu. Kurum gwamnatin tana dai zame ne kawai tana kallon Amurka tana cin karanta ba babbaka. Dalili na uku, sojojin na Amurka da aka jibge mana wai ba su da wani nauyi ko da ɗan kaɗan a wuyansu na cewa ya kamata su kama mana yaƙi da 'yan ta'adda, ko da ana kashin 'yan Nijar a gabansu, to su ba za su shiga wannan faɗa ba balle su raba. Zaman munafurci kawai suke yi, ba su hanawa kuma ba su gyarawa. To ana cikin haka ne sai juyin mulki ya wakana a Nijar a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Daga nan sai kwatsam gwamnatin Amurka ta fito gaba gadi ta ce daga yanzu ta yanke duk wata hulɗa da ke tsakaninta da Nijar, ba tare da ta shawarci Nijar ɗin ba, ballantana hukumominta na juyin mulki. Duk da cewa fa ita dai Amurkan nan tana da wata yarjejeniya ta cilas da ta cilasta ma Nijar aka sa hannu a kanta ta jibge sojojinta a nan ƙasar ta Nijar. Amma wai sai ta yi amfani da wani rabin ayar doka, ayar doka mai lamba 7008 ta kundi mai suna Consolidated Appropriation Act. Wannan ayar dokar a cikinta ne aka cilasta ma kowace gwamnati ta Amerika idan dai juyin mulki ya wakana a wata ƙasa, to su tattara ya nasu nasu su bar ƙasar sam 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 kuma su yanke hulɗa da ƙasar. Amma a Nijar, Amurka sai ta yi amai tallashi. A lokacin da aka yi wannan juyin mulki, wai sai ta yi amfani da rabin doka, a fatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd kenan. Ta yi imani, ta yarda da sashen doka kuma ta kafirce ma sashi. A nan ne sai ta yanke duk wata hulɗa da Nijar, amma kuma ta ce sojojinmu na nan jibge a cikin ƙasarku, kuma Ofishin jakadancin ƙasarmu yana nan buɗe, zai ci gaba da aikinsa, amma dai hulɗa ce ba za mu yi ba. To bayan wannan duka ne, yau da 'yan kwanaki kuma sai muka gano waɗansu take-take da Amurka ke yi, take-taken da suka saba ma dokokin ƙasar Nijar. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Nijar ta rufe iyakokinta na sama, ba wani jirgi wanda yake ƙetarawa ko ya je ya dawo sai da izini. To amma Amurka a kwanan nan ta soma ta da waɗansu jirage suna zagayawa su je su dawo ba tare da izinin gwamnatin Nijar ba. Abin da ya ƙara mana shakku kenan akan yanayin hulɗar da suke so mu ci gaba da yi da su. Hasali ma akan maganar cewa tilas sai sun ci gaba da jibge sojojinsu a cikin ƙasar Nijar. Menene dalili? Wace irin manufa gare su? Don me suke son yin haka? Dole mu yi tambaya kuma dole a bamu amsa, saboda shi ba mu yarda ba da wannan hulɗa da suke so su kulla da mu. Dangance da duk wannan ne da kuma cikakkun hujjojin da gwamnatin Nijar take da su bisa ga gurin 'yan Nijar, gurin 'yan ƙasa, bukatunsu na ci gaban ƙasa, yasa wannan gwamnati ta Majalisar Ceton Ƙasa a yau ta ɗauki matakin yin tir da Allah wadai da Amurka da kuma yarjejeniyar da take tsakaninta da Nijar, yarjejeniya ta jibge sojojin ƙasar Amurka a nan Nijar. Kuma wannan ƙuduri da gwamnati ta ɗauka zai soma aiki ne nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan matakin na soma aiki shine zai ba da dama ga duk illahirin sojojin Amurka da sauran waɗansu ma'aikatu da ke dafa musu da su yi ƙoƙari su tattara ya nasu ya nasu su bar ƙasar Nijar ba tare da ɓata lokaci ba kai tsaye. Wannan kuwa takardar nuni haka an riga an tsara ta, za a tura ta ta hanyar diplomasiya zuwa ga gwamnatin Amurka domin ta ɗau mataki na janye sojojin nata, dakarun nata da waɗansu ma'aikatan da ta turo domin dafa musu ga baki ɗaya kwata-kwata. Mun raba gari yau, ba mu ba su.
Thomas Kalam, sauraren mu da wannan sanarwa muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan saura abokan aikin da suka taimaka mu na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya, a sha ruwa lafiya.